Za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wadda riga ce ake mata ɓarna, duk an kakkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, ku wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. In kun noma ya zamo kun kare amfanin gona kima ne. In kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ƴar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga 'ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne.
Wayyo, Baffa mai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baffa! Baffa! Baffa!
Hai maza Fulɓe, in doggo'e, ku fito mu tafi. Duk inda muka buga, kar wani ya ji tsoro. Kuna ji ko? Banda ifu, in doggo'e, ku biyo mu mu je.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Waddarga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi
Saboda haka, wannan abun da ya faru abu ne mai sosa zuciya, abu ne na abun baƙin ciki. Ba ƙaramin cin mutuncin mu aka yi ba. Abun nan ya kai ya kawo, manoman nan har arɗanmu babban wana, Arɗo Salishi, mutanen nan sun kashe mana shi. To ku sani, mu Fulani ba raggaye ba ne. Aradu Allah, mu Fulani ba raggaye ba ne. Kowa ya shi tuwo da mu, aradu Allah ya sha miya. Kuma duk wanda ya yi ma kuturu aski, aradu Allah har ya biya kuturu, ba za mu yadda ba. Yanzu a cikin halin da ake ciki a yanzu, kun ga wannan gagin? Wannan gagin yanzu ba wurin zaman mu ba ne. Don ba za mu zauna inda za a ci gaba da kashe mana danginmu ba. Dole, dole mu yi ƙaura mu bar wannan gegi. Tilas mu tafi can, mu je mu kafa wani sansani inda za mu yi riganmu don mu zauna. Mu yi nesa da wa'annan mugayen manoma. Ba za mu zauna cikinsu ba, aradu. Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi. Suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa, ko mu jaɓata. Aradu Allah ba za mu yarda ba. Ba za mu miƙa wuya ba. Shin kun amince, kun yarda, kun amince da in jagorance ku a cikin wannan tafiya don mu kwashi mu? On yardi mi dasi on? To alhamdulillah, habi ya yi kyau. Mi dasa mon, ba Hamma am jogi on. Zan riƙe ku, zan jagorance ku kamar yadda wana, kamar yadda Arɗo Salishi ya riƙe ku. Na muku wannan alƙawari.
Allah taimako.
Amin, amin.
To, salamu alaikum, emi woodi tambaya e ɗo.
Na'am.
Dama e nder kunci min ngoni, min kawri e tagaaɓe ɓe ngiɗa min. Dama kama iri majum, har ɗo nga Caɓɓala, Allah maynimo, ɓe mbari mo. Har ɗo Burti, ɓe mbarani min mo. Har ɗo Musa, ɓe mbarani min mo. Mutum uku ɓe ko ɓe mbarani min, ɓe fuu har ɗayi. To saboda haka fii ɗum dama ɗum damanake min yonki. Allah yawtu balɗe maɗa daga min keɓi ma, e min ngiɗi mbambana min gaɗa. Non no Allah taimakori ma. Taimakoɗa min, minon ma min keɓta ƴanci ko'e amin. Kama tamfar non no mbiɗa a bambanay min, um sottay min, um ndella ngondi gari.
Nden kuma harɗo Sale hamma Allah mayni ɗum, ɓe mbarani min mo, mutum huɗu kenan. To saboda haka min giɗi taimakoɗa min non no Allah taimakori ma daga mbiɗa a wawai wawki bambuki min yanda ya kamata. To saboda haka min gaɗa farin ciki e heɓki ma. Allah yamɗine, Allah kuma ya bar ɗaldu en gabaki ɗaya. Amma emin giɗi min ɓeddane cabbi e makamai, bindiga kam nam ɗum amin ba, amma e canye e bakaje e cabbi emin giɗi e addaje min gaddane saboda goyon baya. Assalamu alaikum, mi hemni bayani am. Allah taimako en.
Amin, amin. Allah ba za mu yadda. Ko moye yaha ciryayo. Kowa je cirya. Yau. Kowa je cirya. Joɗa. On hawti kare man na? Ko ba gama ciryawa ba ne?
Jiki.
Jambo.
Baffa, jikin Inna yayi zafi, shine ta ce in tambaye ka ya za a yi wannan tafiya.
Ce maci zan zo duba jikin naci. Ce maci zan zo duba jikin naci.
To. Inna, ya zan yi da raina? Baffa ya mutu ya banni. Ke ma ga su baki da lafiya, Inna. Na shiga uku na.
Joɗa, idan akwai abin da ya fi shiga uku, kin shiga. Tun da mahaifinki ya rasu, ya barki a lokacin da zumunci ya yi ƙaranci. Ga mutane ba su ɗauki ɗan adam a bakin komi ba.
Don Allah Inna, kar ki tafi ki banni. Kamar yadda Baffa ya tafi ya banni, Inna.
To, ba lallai ko zan tasi, amma dama matsalar rigan nan tamu, mahaifinki shi ne muke tunanin zai gyara rigarmu. To, ga yadda ta kasance, kin ga wannan wata dama ce da shi ƙanin mahaifinki ya samu. Don haka ba mu da yadda za mu yi, ba mu da wani sauran gata sai a wurin Allah. Allah shi ne gatanmu.
Gafaran ku dai. Yaya? Yaya, ya jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Mamu ne ya ce in faɗa miki za a haɗa mutanen gari za a yi ƙaura. Sannan ya ce in duba ya yanayin jikin naki saboda za a yi tafiya domin wahalar hanya.
Joɗa.
Inna.
Ki je ki gaya ma ƙanin mahaifinki jikina ba si da ƙarfi, ba zan iya tafiya ba. Ki je ki sanar da shi.
Inna, don Allah kar ki tafi ki banni.
Kar ki damu Joɗa. Insha Allahu za ku je ku dawo ku tarar da ni. Yi haƙuri ki je, kin ji ko?
Shikenan. Bara in je in mana shirye-shirye yadda ya kamata.
Haɗeru.
Na'am yaya.
Yaki. Haɗeru.
Na'am yaya.
Kin san she ko ni ban zauna da ke zaman kishi irin yadda wasu kishiyoyi suke yi ba. Mai gidanmu ya auro ki lokacin da kike da ƙarancin shekaru. Don haka ina kallon ki kamar 'yata. Don Allah zan roƙe ki, ko ban tasi, don Allah ki kula min da Joɗa. Kar ki bari wani abu ya same ta.
Don Allah ki daina maganan nan yaya. Insha Allah za ki tashi. Don abin da ya faru da malam ne shi yasa kika samu wannan lalurar. Za ki tashi insha Allah.
Ba lallai ne zan tashi ba Haɗeru.
Na yi alƙawari yaya.
Tunda kai ka san ba a cikin bayanin gaba ɗaya Babu cikin abun da ake magana. Noy joɗa?
Baffa, mi ɗon nder masifa. Jikin innata ya rikice, Baffa. Wannan karo jikin nata ba daɗi, Baffa.
Haala meeri. Magana banza magana. Na he ba. Wai, wai joɗa. Shi ina she idan na saba da shiwo. Kai bai ashe bai kamata she ka saba da shiwo innanka ba. Shiwo kullum ya ƙi ya ƙi shinyewa, amma kullum kana tada hankalinka. Ai ya kamata ashe in ka ga shiwo ya ƙi ya ƙi shinyewa, to ai abun da aka yi maci haya saba da shi. Yanzu ni ka ga shiwon innanka na saba da shi, bai tada mu hankali sam. Ha. Ɗo hana irin wannan bai dace ba.
Baffa, don Allah ka taimaka. Wannan karo jikin ya rikice sosai, jikin ba daɗi. Ka taimaka mu je ka gane ta.
Ogoɗa. Ka je ka samu Haddero. Ka she duba hiki za ga akwai wani kulli kulli magani a hiki. Ka ji ko? Ya duba hiki akwai wani kulli hiki bakan leda. Ya ɗauka ya giga mashi ya sha zai samu sauƙi. Na ka je ka samu Haddaru ka ga maci mana. Wai ni mi wannan ma? Me ake so in maci kuma?
A accu mo tan hamma wala hakkilo, mara hakkilo goɗɗo.
Haba. Sai na jinka ko. Kashe ta ina za mu bi? Na higin gangare ko?
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku? Kun yadda kun amince ni ne shugabanku? To alhamdulillahi, abin da kuka ɗauka ba ku yi daidai ba. Na san kuna cikin halin damuwa akan zargin da ake Fulani makiyaya suka yi mana cikin dare, sun kashe mana jama'a. Amma ba za mu rama mugunta akan mugunta ba. Ban ji daɗin matakin da kuka ɗauka na ɗaukar fansa ba. Abin da harshe bai warware shi ba, takobi ba za ta warware shi ba. Da kun yi haƙuri, kun ga irin matakin da za mu ɗauka a hukunce, da kun yi farin ciki da abin da zai biyo baya. Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitinar. Ina so ku sani, wannan ba laifin kowa ba ne, dabbobi ne suka haddasa ta, ba mutum ba. Domin dabbobi ne suka ci amfanin gonanmu, ba Fulani ba. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu? Eh? To a kula da Allah. A kula.
Ina goɗa. Ashe ɓe wi'i ɓandu man haa jonta ko? An ce jikin naka har yanzu bai yi sanyi ba ko?
Eh.
To, gashi kuma wannan ƙaura hai dole hai mun yi shi. Dole ne hai mun tashi, saboda haka za ka yi haƙuri ne da ƙarfin jikinka ka ɗaura kayanka mu tafi haka.
Dama ba na ce ba zan iya, ba zan je ba. Amma jikin nawa ne babu ƙarfi. Sai dai ko a samu wani abin da zai ɗauke ni.
Mi wannata ma alƙawal ɗo. Ba zan yi maka wannan alƙawalin ba gaskiya. Ko ba haka ba? Shin mu da ba mu san wurin da za mu je ba, a wanne mota za mu she za mu hau? Mu fa cikin jeji za mu bi, kuma a cikin shanu za mu bi wani busashe mu ɗaura maci kaya. Ina wurin da za mu ɗora mutum a ciki? Mu da za mu bi cikin jeji, in mun samu wurin da ya dace da mu, to hai mu kafa sansaninmu a wuri.
To a ware min saniya guda ɗaya mana cikin na mun riga.
Ba ta yarda ba? To, inna, ina za su ɗauke ki?
Koi Allah.
Ya za a yi?
Wallahi. Kawai an dai cuce mu.
Wai ya kuke gani kan maganar da mai gari ya mana akan ɓarnar da shanun nan suka yi?
Hawa. Ai ni wannan maganar ko a jikina. Don wallahi daga yau shanun makiyaya suka ƙara shiga gona ta, to sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Kaga da Allah dakata. Ya kamata ko mu dinga amfani da kwakwalwar mu. Mu lokacin da suka sa mana shanu a cikin gonakin mu, mutanen su muka je muka kashe, ba kisa muka je muka musu ba. Ya kamata a ce mun yi sulhu a tsakanin mu ai. Mu duba mu gani mana jama'a. Ai mu ba wawaye ba ne, kuma ba dabbobi ba ne. Haba da Allah.
Dakata mati. Kawai dan ka ga ba wanda aka kashe a dangin ku shi yasa kake wannan maganar.
Abi ana an taune taune banza ana wani zantattuka shi daga wannan kunnen har wannan kunne shiga yake yana ficewa. Kai na kalle shi nan ca tashi lafiya ran kai don a zauna lafiya.
Da na san wannan labarin da na kawo, na ce ga shanun makiyaya can sai shiga cikin gonakinmu suna cinye mana amfanin gona, haka zai jawo a yi ta asarar rai. Da ban kawo shi ba.
To yanzu kaga kai da kake maganan haka an kashe ma mutane, ni wana aka kashe mu, Lado ba yayana ba ne, kashe mun yaya aka yi.
Awo.
Amma ni dalilin da yasa kaga na yi maganan nan, tsakani da Allah mu duba mu gani. Mai gari shine shugaba a wannan ƙauyen, kuma dole mu bi umarninsa. Mai gari haka ya tara mu yi mana magana akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Me yasa ba za mu bi maganar mai gari ba? Kawai sai mu zo mu zauna mu ta maganganu na sarran mu. Wallahi ba daidai ba ne, mu duba mu gani.
Yanzu da sai ka bari shanun su shiga gonakin mutane su cinye musu amfanin gona kenan kai ko a jikinka?
Tsaya don Allah ka ji bakarin nan. Ni ba ina ganin kawai so muke so ake dai bana kawai mu samu fari.
A'a, da ba haka zan yi ba. Da wucewa zan gidan mai gari in sanar da shi. Na san su manya suna da hanyar da za su warware matsalar cikin kwanciyar hankali. Ko babu komai na sani, wataƙila mai gari idan ya saka hukuma a ciki, ƙarshe a ce a biya diya, kaga duk ba za a samu wannan ɓacin ran ba. Yanzu gashi nan ana ta rasa rayuka. A kan rai ɗaya da a rasa rai ɗaya rak, gwara duk amfanin gonan shanun su cinye shi, ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu. Gashi nan mutane nawa yanzu ne suka rasa rayukansu akan wannan maganar guda ɗaya.
Ni nake jin abin da nake ji rabuwa da ɗan uwana. Kana mana wani magana da abin da ya wuce kenan. In ka ji Bahaushe yana wannan da an yi da an gama da kai.
Haka ne, amma ya kamata dai gaskiya mu natsu.
Har in mutu ba gaba da ni da makiyaya ta daura. Ko wanda na haifa ne in bai gaji wannan gaban ba sai in tsine mashi da ganin.
Kawai Allah ya kyauta, Allah ya rufa mana asiri.
Dakata mati.
Haba.
Kaga daga wannan maganar da aka yi? Wallahi tallahi ko a hanya na ga makiyaya to ko ni ko su wallahi dan inuwa ma na daina haɗawa da su.
Ka ji.
Maganar Sallau dai tana kan hanya gaskiya.
Sannu ka dai Buba. Bismillahir rahmanir rahim. To.
Amma mi hato mi ko.
To. Hannunku da zuwa.
Yawa sannu ka dai.
Na yi mamakin ganin ku a cikin wannan rigar tamu a daidai wannan lokaci.
Abin da yake tafa da mu arziki ne ya kawo mu wurgan nan.
Oh, madalla.
Da farko dai ni sunana Alhaji Ashafa.
Alhaji Shafa.
Alhaji Ashafa.
Ashafa. Ashafa. Yayi, sannu.
Kuma abokin tafiya ta sunansa Alhaji Bashari. Eh.
Alhaji Bashari.
Shi ya tsaya takarar gwamna.
Oh.
Amma bai ci ba.
Ka samu gwamna saboda muna yawo da yawa. Muna bin busashen mu ban mu sanin abun da ke faruwa a siyasa.
Wannan haka yake. Dalilin da ya sa muka kawo muku ziyara wannan riga taku, saboda mun samu labarin irin abubuwan da ya faru da ku da irin asarar da kuka yi a waccan riga taku da kuka tashi kuka dawo nan.
Gaskiya ne.
Shine muka yanke shawarar domin mu zo mu taimake ku don ku tabbatar da mu ne masoyanku.
Kai, amma mun ji daɗin wannan lamari. Mun ji daɗin wannan magana Alhaji.
So, amma abin da muke so da kai, muna so ka yi wa bakinka haka, ka ɗinke shi. Dukkan abin da muka yi ma, ba ma so ka je ka gaya wa wani ka ce mun ma kaza. Saboda mu 'yan siyasa ne, muna son sirri.
To Alhaji kai da ka ba da abunka, baka yi magana ba, ai ni kuma yi magana. Ai ni ma ba zan sha komai ba.
Eh, abin da muke so, muna so akwai lokacin da ya kamata mu zo mu same ka, mu gaya maka abin da muke so ku yi.
To Alhaji, amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Kar ka damu, ba wannan ba ne. Za mu gaya maka dukkan irin abin da muke so kai mana. Don haka yanzu shine na zo za mu ɗan fara taimaka muku da wani ɗan taɓa kalashi domin ya maganta muku irin raɗaɗin da yake damunku, zai iya rage muku.
Mun gode.
Amma garin nan naku akwai sauro.
Ba sauro ba ne, a yadda shi muke zama.
Ga wannan.
Kai Alhaji, to ai me yasa ba to me yasa kai ba kai gwamna ba? Ai ni ne to nike kai.
Inda yayi gwamna ai da ka hau jirgi.
Wannan haka yake, yanzu ma zai hau. Yanzu ma zai hau.
Haka ta faru ba. Allah ne ta ƙadarta mana wannan al'amari. Amma bai kamata a sheke yarinya ƙarama ki ɗauki damuwa ki sa a ranki irin haka ba.
Inna, akwai abin da baffana ya faɗa mini da ya tsaye mini a rayuwa. Kafin lokacin da ya cika, baffana ya miƙa mini wannan laya, yana min nasiha akan cewa wannan laya ta wanda ya kashe shi ne. Sa'annan gurin shi yana gurin wanda ya kashe shi.
Usema.
Jaɓama.
Yawwa.
Zauna ga wuri zauna.
Kai, Joy. Wurtu yasi. Bani wuri zan magana da iyayenka ko? To, kun da yasa na she zan yi magana da ku ko? Habi da maganan idda ku ne kun gama ci. Ka san he kun shi tashi kun shi tashi babu ya haiga shi kun gama idda. To shine na shebarin tambaye ku. Ko unnumi waɗigo e so ɓawo Hamma am? Akwai wani abu da kuka yi maran ku tanadi bayan rasuwa ɗan uwana?
Babu abin da muka shirya sai abin da Allah ya yi, sai kuma kai da ragama ikonmu yake hannunka ko?
To, min wadi komitai ni akwai abun da na shirya maku. Kun ji ko? Kai da yake kai ne babban su, ba za ka je ko'ina ba, za ka zauna a hikin gidan nan kana kulawa da gyoɗi, saboda ga gyoɗi ɗanka ne na hikinka, ba kamata he ka tafi ka bar wani wuri ba. Ni kuma duk abun da zan yi, zan yi iyakahin ƙoƙari na in gashe wannan kawo muku duk abun da kuka da buƙata, kuma ba za ku rasa komai ba, kamar a he ɗan uwana ne ba mutu ba, yana nan da ranci. Haka za ku zauna a cikin gidan nan. Kuma batun dabbobi ‘yan busace da ya bari, ba abun da za a taɓa, yana nan kamar yadda yake. Kuma da hikin ƙarƙashin iko na ni zan riƙa sa idanu ina kula da shi kamar yadda ya dace. Ko ba haka ba?
Mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi, ya baka ikon cika nauyin da ka ɗauka.
Amin, amin. Kai kuma Haddaru, ka san kai kuma da yake akwai sauran yaro a jikinka, akwai ƙuruciya a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba. Bai kamata he za a bakka haka ba kai wani abu ba. Tunda ya fi dahewa aure za ka yi. Bai kamata he an baka hikin halin da kake hiki ba. Aure ya kamata yi maka. Don ba don kama ba, hai don in kare mutuncin hi ɗan uwana da ya mutu ya barka haka. Ba zan bari in ga ka wulaƙanta ba, zan taimaki ɗan uwana, habu da haka zan aure ka. Don ka sani shewan ko da she ba ɗan uwana yana dare ba zai so iga she an ga wani a cikin rigan nan wace ne ya aure ka ba. Zan kare mutuncin shi sosai. Yawwa. On ɗo mari kowi? Akwai wani abun da ko wani da yake so ya tambayi wani abu? To babu komai, ni kuma zan ba ku lafiya. Ka shirya maganan auren mu, kaji? Za a baka kula yadda kake so. Eh. Kuma haɗe Allah ya da za a san yadda za sai a aure ka ko? Yawwa.
Ki In je ni da mutum. Ba she ya bari she ya mun ba, ni fa ba budurwa ba ce.
To, aure dai rufin asiri ne ga 'ya mace. Idan an yi haka ma zai zama miki wata garkuwa ne a rayuwarki.
Inna ni na tafi.
Inna?
Joɗa.
Me ya faru na ga Gwaggo Haɗiru ta fitar da damuwa a zuciyarta?
Joɗa. Muna cikin ibtila'i. Ubangiji ya jarrabe mu da al'amarin da sai dai mu yi haƙuri. Ba mu da yadda za mu sai dai addu'a. Addu'a ita ce mafita.
Wani abu ne ya faru?
Kin san cewa lokacin da babbanki yake raye, ba su shiri da kawunki. Yanzu an kashe babbanki. Kawunki ya zama shine harɗon wannan riga tamu. Burinsa ya shiga. Yanzu ya she yana so zai aure Haɗeru. Ni kuma da ni da ke da dukka busashenmu da dukka dukiyarmu tana ƙarƙashin ikonsa. Kin ga ko sai abin da hali ya yi ko? Sai dai mu yi ta addu'a sai abin da Allah ya yi da mu. Muna cikin ibtila'i.
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari. Personally. Personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min mijina, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Ni ba na buƙatar komai. Ina so ne kawai na taimaka wa kaina da kuma ƙanwata.
To sana'ar mu ita ce zamba cikin aminci.
Kai, Hajiya, sata fa kuke kenan.
Eh to, za ki iya kiransa da suna sata. Amma da zai fi kyau ki kira shi da zamba cikin aminci.
Me yasa kike so na kai kaina ga halaka?
Matan Zamani.
Ke da ki haɗa hannu da ni, mu yi maganin duk wani namiji azzalimi a duniyan nan. Babu sanayya, babu soyayya, babu tausayi.
Aiki za a ya kai.
Gawurtaccen kamfani na tsarowa da gabatar da wasannin kwaikwayo isassu CRC Movies suke tallata wannan sabo ɗaukakakke bisa kan awon ganewar ma'abota kallon nutsuwa. Matan Zamani.
Idan da ce zan yi miki kyauta, wani irin tukuici zaki bani?
Ba abin da ba zan iya maka ba.
Ke kin yi ragon azanci, kin ɗauka cewa ke kaɗai kika iya wasa. Biki san cewa kuma akwai ɗan wasan da ya fi ki iya wasa ba.
Matan Zamani.
Amma wallahi ƙarya nake.
Wallahi koran mu za su.
Kuma ki gani haka fes duk bula ce.
Haba. Abin ma kuma wasan yara kenan.
Matan Zamani.
An gudu. Ya san ranka.
Wallahi fari ni da na san ki a Lagos.
Wallahi biki ya kani garin nan. Gobe ma da safe zan juya.
Kuma sai na ganki da 'yan abubuwa ga su.
Sai hajiyar mu uwar shagalallu.
Babu asara ko faɗuwa a cikin harkata.
Ko hajiya, o hajiya. Barka da wuta.
Matan Zamani.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya ga nan baka da dama. Ke dai faɗi gaskiya. Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki.
Matan Zamani. Yaudara. Matan Zamani. Kasaitaccen shiri. Matan Zamani. Da manufa ta gani a faɗa. Matan Zamani. Da isassun jarumai da labarin ke tafiya a kansu. Matan Zamani.
Matan zamani na shiga soyayya ta dalilin ku. So zane maka nuni kar ka ka burin biya takuna. Komai ya canza ga mu muna irin wani karni. Hau dokin ƙarfe gaskiya ne sha'awar ra'ayinka. Amma ka tuno kyawun tafiya a yi ta da waige. Wanda ya ce zai ja daɗin Allah tabbas sai ya ci ƙasa. Sauya salon rawa ruwa ya daki 'yan maza. Ni kuma zanga inda bako ya fi ɗan gida.
Matan Zamani.
Aikin ki yayi kyau mai kyau.
Matan Zamani. Wanda ya shirya shirin da ilimi, Naziru Ɗan Hajiya.
Gaba ɗaya ba na son.
Na san me yasa nake tarayya da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yinsa, Dini CRC.
In yan makaho ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne da hujjojin ganewar kowa. Ali Gumzak shi ya kasafta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Falmata ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni yau na yi kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. Kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. Kun noma ya zamo kun kare amfanin gona kima ne. Kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna.
Ne wata rana sai mu zauna tare, wata rana ɗan manomi na san 'yar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga 'ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne.